Magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wallahi billahi, ba tsare kima mutunci ba ne, ba tsare kima musulunci ba ne, ba daraja bace, ba kima bace, ba martaba bace ta 'ya mace. Ai abin da yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce we are special, mu kayan karau ne, saboda maza mu zama masu nagarta a gaban su. Ki yi aure, wallahi duk macen da ta yi aure a mutuncinta, banga kike yi. Ke, bari in gaya miki, idan kika yi aure da mutuncinki, ke karan kanki duk iskanci da aka miki, in ya zaga ya zaga, wannan mutuncin naki yana nan. Idan ya dawo, ke karan kanki sai ki ji kawai kina shan iskan duniya. Duk abin da zaki ga kina buɗan baki with confidence. Ni dai ka san ba 'yar iska bace. Wallahi tallahi. Kina ga banga kina ce ni dai ka san ba 'yar iska bace. Amma kin gama campus dan lalacewa, maza ido barkate, da ido masu tsarki da ido masu guba. An nema wani bikini ko bikini ko me ake ce masa, an danna bikini, kin fito kina kai kaman kifi. Ke ba kifi ba, ke ba tarwaɗa ba, ke ba kada ba, ke ba macijiya ba, ke ba kuluba ba, kina haka. Saboda girman Allah, wallahi billahi, tozarta musulunci ne. Beauty contest wa 'ya musulma tozarta musulunci ne. Ba ku gani ba, akwai wata wanda ta taɓa yi kwanakin nan, ta ɗan sa hijabi, ta yi waye waye. Muna gani, ba gwanda aka dinga ɗaɗɗauka ta ba, saboda an san mu musulunci ya mana gata, ya sanya mana sutura, ya mana gata, ya rufe mana jiki. Ana Allah Allah a ga 'ya musulma ta zubar da wannan ta fito, sai a rungume ta nan da nan. Sai a ce wayewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Muna ganewa? Cikin masifin da yake bibiyan, wallahi yana kawo fushin Allah. Bayyana tsaraici yana kawo fushin Allah. Ya kamata mu san wannan. Mun gane? Ya kamata mu san wannan. Yaya zaki mahaifinki? Ni na gani a nan wani makaranta, na san uban da ya biyo 'yarsa. Ya biyo 'yarsa, ya zo makaranta. Wallahi malami ne, Abuja ya fito, ya zo University of Jos. Ya fito university, ya zo ya same ta. Me ta yi kitso aka neme ta, sunanta na gaske aka rasa. Aka nemi shi ko ya sakan mata lema, ya sakan mata lema, yana ganin tarbiyyar da ya bata ba za ta taɓa takawa ba. Ya zo ya nema yarinya, sai wata ta ce, "A, kana ganin fa kamar wacce ne?" Sai ya ce masa, "Eh, sunanta ne, 'yar Kano ko baba?" "Eh, 'yar Kano." Da aka kira ta, babanta suma yayi. Wallahi babanta suma yayi. Baban da yake uba ne na gari, yana farfadowa aka tattare shi aka kai shi asibiti, ya dawo tattara ta mota da kayan makaranta ya kare. Wannan dalilin yasa kuna daga cikin wanda kuke jawo ƴaƴa, iyaye da yawa ba su tura ƴaƴansu makaranta. Wallahi. Wallahi, yaushe za a kawo yarinya makaranta? Wata da auren ma take bibiyan maza yi. Ke dai ki ji tsoron Allah. Iyayenki sun miki komai, kin zo makaranta. I'm only hoping Maimuna will understand what I'm saying. Look at the way you're looking at me. It's like, I don't. Muna ganewa? Wallahi, they will tell you what is happening here. Don't worry. They will narrate everything to you, okay? Muna ganewa? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Abin da kaman wahala fa. Yanzu ba Allah ya gaya mana, inna sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Sai aka waye gari, sai ga ka da waya, wayan nan fa kuɗi haka kawai, sai a sa al'auran maza, a sa na mata, a sa kana kallo, subhanallah, ka wuce mana. Sai ka ce, to wayan nan kuma su waye suka yi? Na faɗa, na sake na faɗa. Kun ga sha'awa? Ko kun ki ku daina gani wa ce wai malami, a ce wani waye. Sha'awa ba ta da yare, ba ta da addini. Sha'awar nan da kuka gani ba ta da yare, ba ta da addini. Kai kake sa mata addini, kai kake sa mata mutunci. Mun gane wannan? Ba ta da yare, ba ta da addini. Da lokacin da babu irin wannan su satellite and what have you, su waya, ai za mu gane akwai kamewa fiye da yanzu. Haka ne ko? Akwai kamewa. Yanzu mazaje da yawa matan aurensu ma sun koma kan waya. Haka ne? Mata na kan waya, miji na kan waya, a zauna babu time. Abin da zai baku mamaki, ana zaune da kuma kuna yi. Ba mu minti 15 muna zaune. Ba mu minti 15 yanzu ana zaune. Wani minti 15 ya yawa ma. Ana zaune daga yanzu mun fara magana sai a koma kan waya. Sai ka ga ɗakin mutane 10 ne an ɗauke ɗin. You know? Technology ya taking attention ɗinmu, ya raba mu da Allah, ya raba mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana cin amana, ya koya mana ƙarya, ya koya mana hasada, ya koya mana ha'inci, ya koya mana zalunci. Ba abin da technology nan bai koya mana, babu shi. Ashe ba za mu gane ba? Ashe ba za mu hankaltu ba? Ashe ba za mu ji tsoron Allah ba? 'Yan uwana maza da mata da muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, mai kima, mai daraja, a wannan camp na Wailo a garin Bauchi, Ina farin ciki kuma ina godiya wa Allah subhanahu wataala kasancewa tare da ku a wannan rana. Ina roƙo Allah subhanahu wataala, abin da Allah ya taimake ni na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikinsa baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mun. Muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wataala ya sa ku gama camp ɗin nan cikin aminci da lafiya da amana. Inda kuka shigo lafiya, Allah ya fidda ku lafiya. Alkhairan rayuwa ta kowane ɓangaren rayuwa Allah ya ba ku shi. Wanda ba su da aure a cikin mazan, Allah ya ba su matayen aure na gari. Matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Allah Ubangiji ya sassaka wa iyayenku da alkhairi. Allah ya sa ku zama 'ya'ya wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da ku. Allah Ubangiji ya tsare mana ku, ya tsare mana rayuwarku baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa a watsa taro lafiya. Da wannan nake cewa, idan kunne ta ji, ban ji ba, idan kunne ya ji, to Allah Ubangiji ya sa mu watse lafiya. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.